Da wurin tashin shi da ko abubuwa ya san sifat da makharij da wallahi ba ta da daɗi don baka samun natsuwa tsakanin da Allah ba. Amma ina cewa ba a cewa ba a bin su sallah, ana bin su sallah, an kiyaye. Amma su kuma kila wani na ji ko wani zai ji daga ciki, a kada mutum ya ce a yanzu shi kenan bai iyawa. Sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suna yara suka koyi Qur'ani, su sana Umar, su sana Abubakar, ko da Qur'ani ya zo sun riga sun manyanta, sun fi shekara 40, tunda tsakanin manzo Allah da sayyidina Abubakar shekara 2 ne, tsakanin manzo Allah da Sayyidina Umar shekara 5 ne tsakanin su. Duka suna manya suka haddace Qur'ani ko. Don haka kai kada kai ma kanka uzuri, kai liman wanda ake bi sallah, kada kai ma kanka uzuri. Kullum ka je akwai naƙas kuma akwai buƙata, dole ka je baka koyi Qur'anin nan. Sannan a kiyaye, akwai wasu unguwanni, akwai wasu masallatai inda zaka ga suna da matasa mahaddata Alqur'ani masu yan randa mashi ko su dai annan sai ya ji daɗi, amma ba a sa su su ba da sallah saboda wani kila kungiyanci, saboda wani dalili ko ka girman su ya tafi komi. Wannan kure ne, saba wa sunna ne. Ya ummun nasu aqra'u li kitabillah, aqra'uhum, mafi yawan har da su ga Alqur'ani, haka malamai suka fasa aqra'uhum kenan. Kamar yadda wancan hadisin na so in wannan bayanin na manta, da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a wallazi yaqra'u alquran wa huwa yatata'u, ko alqari'u bil alladhi, wancan hadisin dai akwai sigar alqari'u. To anna alqira'a tana nufin alhifz, harda, kamar yadda nan ya ummun nasa aqra'uhum ahfazuhum ake nufi. Don haka irin waɗannan masallatayya dattijawan limaman nan ba a ce su saki gaba ɗaya ba, amma yana da kyau irin sallolin bayyanawa su zanka ba waɗannan matasa, an gane ko, suna jan mutane sallah, su kuma suna nan gefe, tunda su kuma matasa suna da zafin kai da wasu abubuwa, suna gefe suna guiding ɗinsu, su kuma kila suna ba da irin azahar da la'asar. Matasa aka zo asuba a ba su su ja malam su randama mutane su ji daɗin Qur'ani, ko irin magriba da isha'i. Na'am, don haka kowa ya tsaya matsayin shi. Kai kakkace baka bi wancan sallah. Shi kuma wannan da ake cewa akwai gyare-gyare, kada ya ce ya zauna wai shi kenan tashi ta ƙare, ya shekara 40, wani ma bai yi 40 ba, wani ma ɗan matashi ne bai ida hawa tudu ba, ko 40 bai yi ba, kila 38 da nawa, amma kuma shi yana ganin ta ƙare. To akramakallahu, sahabbai suna manya, yan shekara 40, 50, 60, haka suka koyi Qur'ani suka haddace shi. Kada ka ce Larabawa ne, walaysa bainahu wa baina tarkihi illa riyadatu mri'in bi faki, ka dai koya ne kai ta rihaza, shikenan. Na'am malam. Wasa'ilul uyubi, kuma yana wanda ya barranta daga sauran ayubba fil lisani, ga harshe, ayubban harshe na kuskure wurin fitar da haruffa kenan, da ba su sifofinsu, haƙƙinsu na sifofinsu da abin da suka cancanta. Na'am. Ok, sai tambayi malam, wannan mun kai tasha ko ba mu kai tasha ba fa? Kana so aji fasinjoji na cikin daji? Eh malam, karanta gudan nan ɗai.
Ni da son ni a yi haƙurin tambayoyi har gobe, a yi da babin gaba.
Labas.
A yi haƙurin tambayoyi gobe, shi ne a yi da babi.
A yi da babi.
Amma kila malam ba sai ya ja da yawa. In ya ja
Na.
Sai a bar tambayoyi.
To yayi, mu bar maimaici kuma a ɗaya karanta. Na malam, karanta tunda an yi ijma'i, ba kai tasha ba gaskiya.
حتى إذا أتم عرض الحفظ يفتش الكتب بضبط اللفظ.
A ba lokaci ba, shi da za mu tashi ba, ba mu su mu ƙara mutane lokaci. Eh malam, karanta ɗai.
ويبحث الإشكال مع شيخة تبوؤوا للرتب من كل بلدة في كل بلدة لأرض الله مجتهدا لا يصغيا لناهي.
Kowa ya ce ya haddace.
وإن رأى في نقلهم خلافا تتبع العصول حتى وافى.
كشف الحقائق مع التوقير لكل عالم فتى النحرير، فهذه نهاية التحقيق، مركب الهداة بالتوفيق.
Wa markabu.
ومركب الهداة بالتوفيق. وليلزمن في بحثه الدعاء ولا يسأل في سيره ثناء.
Na'am, ya ce to hatta idza atamma ard al-hifz, har sai idan atamma ya cika arda gitta al-hifz harda ga malaminsa, yanzu ya halarci Qur'ani, to sai abu na gaba, kamar da shi malam yake gani da wasu malamai, sai yufattishu, ya binciki alkutuba. Alkutuba ne sai aka iskani domin saki ne ake buƙata wurin nan. Yana ya binciki alkutuba, littafai, li dabtin lafzi, domin dabtin lafazi aina alqur'ani. Wannan ga yadda shi malam da wasu suke gani shine idan mutum bai fara rubutu alqur'ani sai ya haddace. In ka haddace, to sai ka zo ka koyi rubutu na alkur'ani, rasmul mushaf da dabtuhu. An gane ko? Zaka ga wani wuri akwai, zaka ga wani wuri qur'ani, rubutun qur'ani ya saba ma rubutun imla'i. Misali, akwai su misalai da, amma misali guda kamar wallaili misali, in ka duba yadda aka rubuta ta alqur'ani, a imla'i ba haka ake rubuta ta ba. A imla'i zaka ga an rubuta alif da lamun nawa? Lamun biyu. Qur'ani kuma zaka ga alif da lamun guda ko? To iri irin wannan sai mutum ya bincika ya san waɗannan domin dabdi na lafazin alqur'ani. Na faɗa mana ar-rasm shine abin da shafi harufa kaɗai, amma duk wanda ba wannan ba, hadda harafin hamza cikin dabdi yake, da ɗigagga su wasu laba a kuma maganar su, to da su da wasullan da hamza duk cikin dabdi suke. Mun gane ko? Wa yabhathu al-ishkala, sannan ya binciki al-ishkala, abin da ya rikitar da shi, abin da ya rikitar. Kila ya ga wani abu nan, shin kaza ne ko kaza ne? Domin zaka ga wata akwai saɓani tsakanin malamai wurin rubuta kaza, to sai ya bincika har ya cimma to wanne ne rajihi. Misali, fi ta'addubin, ai ma ta'addubin, tare da ladabi, ma shaykhatin, tare da shaihunan malamai. Wannan shi ma ta siga ce ta jam'i na shaykh, ash-shaykh, tare da wato malamai tabawwa'u, waɗanda suka zauna suka yi wannan babban aiki na wannan ilimi, lirrutabi, domin cimma martabobi da darajoji a gobe kiyama. To ya zan kana bincike, kana kula da ladabi, kaga shi ai wannan ya kuri a wannan, kai nan bai gane ba, nan babu ladabi, to nan za ka tsine ma iliminka albarka. A tare da ladabi, an gane ko? Fi kulli baldatin, yayi wannan binciken a kowane gari, bi ardillahi, a ƙasar Allah, a duniya, duk inda ya ji labarin wani malami da ya san wani ilimi na alkur'ani, musamman wannan na rubutu da zabti, to ya je ya yi ta bincike, ya yi ta yawo, kamar yadda shi wannan malami ya yi ta yawo. Na gaya muku, dan a ƙasar Saudiya, a Riyadh aka haife shi, amma ya je ƙasashe da yawa na musulmai, su Misra, su Siriya, su ina, daga Middle East har zuwa nan Maghrib, ƙasashenmu na Afirka, ya yawo sosai, har zuwa Asia, irin su ƙasar India. Kun san suna da malaman hadisi sosai. To ya yawo can malaman hadisi, ko da yake muna magana ne kan Qur'ani, amma dai wato mutum wai ya yawo domin neman wannan ilimi. Mun gane ko? Mujtahidan, yana mai yin matuƙar ƙoƙari, la yusqiyan, baya a saurare, baya mika jin shi ya saurara, linahi, ga mai hanin shi daga yin haka. An kiyaye? Wato wannan alkhairi ne, kada wani ya tsayar da kai ya nuna ma ai wannan ba buƙatar shi, ai wannan an riga an yi shi, malam ka yi zaman ka, ba wani abu ba ne. A la yusghiyan linahi. Yace wa in ra'a fi naqlihim khilafa, idan aiwa tatabba al-usula hatta wafa. Na'am, ya ce wa in ra'a, idan ya ga khilafan, saɓani, fi naqlihim, ga cirato wasu su waɗannan malaman, Da ya binciki littattafansu, kamar can da ya ce yufattishul kutuba, ko kuma waɗannan da ya ce masa fi kulli baldatin bi ardillahi, ko ya yawo wajen malam, sai ya ji wannan malam ya ce kaza, wannan ya ce kaza. To a nan ta tabba al'usula, sai ya bi littafan da yake su ne asali na wannan ilimi, hatta wafa, har sai ya cimma kashfal haƙa'iƙi, wato kuranyewa da bayyanar haƙiƙoƙi, wato bayyanar haƙiƙanin gaskiya na wannan abin, ko haƙiƙanin daidai na wannan abin da yake bincike game da shi. Ma'at tauƙiri, tare da girmamawa, li kulli alimin, ga kowane malami, fatan, wanda yake saurayi, ko ka ce mutum, ko kuma ka ce saurayin ana nufin saurayi a ilimi da kuma kiza-kiza. An gane ko? An ce fatan ana nufin asali matashi, saurayi ko, amma ana cewa fatan ana nufin mutum wanda yake mai himma, nihriri, wanda yake gwani, gwarzo, wanda yake ya gwani a wannan ilimi. Ya ce to fa hadhihi, wannan nihayatu tahqiqi, ita ce ƙarshen tahqiqi, wa markabul hudati, ita ce abin hawar shiryayyu daga cikin mutane, daga cikin ɗalibai da malamai, bit tawfiqi, tare da tawfiqi, ai da sa Allah mutum ya dace, sawar Allah ga mutum ya dace da daidai da sawaba. Ya ce to wal zaman fi bahthihi du'a, wal zaman ya lizimci addu'a fi bahthihi, a cikin binciken da yake yi. Wala yasal, ay wala yas'al. An gane ko? Qur'ani ma ya zo da wannan, wasal fasal harraku bin naqli rashiduhu da la, yadda Kisa'i da Ibn Kathir suke karantawa. Wato wala yas'al ne, sai ai naƙali, a ɗauki wasalin hamza a kai shi ga sinu, ko sai a ce wala yasal. Kamar Qur'ani ga waɗancan kira'o'in irin was'alil qaryata, za a ce wasalil qaryata. Fas'alu ahla dhikri, sai su ce fasalu ahla dhikri. To tambaya ake nufi. To ya ce wala yasal, kada ya tambayi, kada ya nemi sana'an yabo, fi sairihi, a cikin tafiyarsa, a wannan tafiya ta neman ilimi. Don haka wannan yana sun ya ce ma idan mutum ya gama har da Alkur'ani, to sannan ne yake zama domin ya rubuta shi. Mun kiyaye? Domin mutum bai haddace Qur'ani ba, ina zai batun kuma rubuta Alkur'ani? Da rubuta Alkur'ani da haddace, wani ya fi muhimmanci? Haddace ta fi muhimmanci. Don haka mutum kada ya yi batun rubuta Alkur'ani, domin a cikin rubutun Alkur'ani akwai abubuwa da yawa, kamar yadda ce muku akwai saɓani, sai mutum ya bi littafai al'usul, ya bi malamai. Wani abu ma ka karanta baka ganewa, sai ka kira manyan malamai waɗanda za su yi ma bayani. Yanzu irin Dr. Sani Jos, PhD shi akan rasmul mushaf yayi. To ire-iren su wanda yake an daɗe cikin abin, an yi ta bincike, wani abu ko ka karanta shi ma baka gane shi, sai ka kira su ko ka je wurin su, malam, to abin nan gashi na an ce kaza, na an ce kaza. To sai su yi tahlili, su gaya ma to ga yadda abin yake. To kaga wannan abu ne mai cin lokaci, mai cin shekaru. To kaga bai kamata a ce ka je kana yin shi baka haddace Qur'ani ba. A'a, maimakon wannan lokacin da za ka je wurin koyon rubutun Alkur'ani, to ka je ka haddace Alkur'ani. An kiyaye? Ka haddace Alkur'ani, sannan a yi batun rubuta Alkur'ani. Ka haddace shi, ka shiga cikin waɗancan da maza Allah almahiru bil Qur'an, ya zan ka haddace shi, har da shi ta yi kyau, ta tsaya, to sannan sai ka yi batun rubuta shi. Na ji daɗin wannan magana. Akwai wani wanda yake mi wannan magana, wani aboki na ga ya ce ina kallon shi yana son rubuta Alkur'ani. To yanzu ka ji an saka kana ji na, yanzu ba batun rubuta Alkur'ani ake yi ba. A yanzu Ƙur'anin nan naka ya tsaya da kyau da kyau, ka zama almahiru bil Qur'an, baka tangadi, baka gyangyaɗi. Kamar da manzo Allah yana saman cinyar Nana Aisha zai karanto Alkur'ani, ɗi jawo shi ya tsaya ma anyhow, menene, qiyamu wa qu'udan wa ala junubikum, ko qa'iman wa qa'idan wa ala jambika, Kullum kana karanta Alƙur'ani. Ga yana dariya yana kallo na. Don haka zuba wata rubuta Alƙur'ani ake yi ba, a'a, Ƙur'anin nan da ka haddace, to ka tabbatar da ya tsaya. An gane ko? Dama wannan shine wannan littafi na atud darajat li talaqqi alquran wal qira'at, ana bayyana ma matakan da zaka bi ko. To yanzu an faɗa ma ba a rubuta Qur'ani sai an haddace shi. To abin da na faɗa daidai, Allah ya bani lada, Allah ya ba mu lada baki ɗaya. Wanda na yi kuskure, Allah ya gafarta mi, ya gafarta muku, ya shafe shi daga zukatanmu. هذا والله أعلم وأحكم والعلم عنده، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Alhamdulillah, muna godiya ga Allah da ya kawo wannan lokaci mai albarka, inda muka kawo ƙarshen zama na biyu na wannan daura mai albarka wanda ake karantar da ulumul Qur'an
Ba a iya karanta su ko da ke a riƙe ma mutane lokaci lamas.
Wato malaminmu Fadilatu Sheikh Al-Muqri Amin Umar Bagarawa, kuma bi mushahadati wato yayansa shi ma Sheikh Abdulrahman Umar Bagarawa, wanda wayannan malamai suna da majalisi guda biyu, kowane majalisi.
Gashi su Shek.
Na?
Su Shek Nazir da Malam Bashir.
Ha, subhanallah. To ban ga ɗaya daga cikin manyan malaman mu ba, ashe malam ya riga ya iso. A Sheikh Bashir yana tare da mu a wannan yammaci, wanda shi ma almukri wani cikin gwanaye na wannan jiha ta mai albarka ko wannan ƙasa. Malam ne maka barka da zuwa.
Nazir ba Bashir, ga Malam Bashir jari, ga Malam Bashir.
Malam Nazir. To Malam Nazir sananne ne, muna masa barka da zuwa, kuma muna jin daɗin halartuwarsa a irin wannan wuri. Dama wurin su ne, su'alun fi muhalli kenan. Allah ya saka da alkhairi.
Ga abokin malamin mu nan shi ma Malam Bashir.
To ga Malam shi ne.
Malam Bashir Gashi baka gashi ba.
To abokin malamin mu kuma Malam Bashir, wanda muna tare da shi duk Lahadi, shi ma sananne ne, shi ma wani masa maraba da zuwa, da sauran dai wayanda ba mu riga mu ambata su ba ko kuma ba mu ga zuwan su ba saboda lokaci. Duka muna ba kowa matsayinsa da Allah ya bashi. Allah ya kara ma ilimin su albarka, Allah ya kara ma ɗaliban su, mu kenan, Allah ya kara mana albarka. Wayannan wato majalisa ake koyar da mu kuma a shirya wayannan daura don ƙara mana himma da kuma zaburar da mu. Allah ya cika masu malam burin su na abin da suke so ya tabbata da mana alkhairi, kuma Allah ya sa mu koyi da su, wato mu ma mu je mu yaɗa wannan ilimi, kuma Allah ya mana saka da alkhairi. Za a ji yadda daura gobe za ta kasance da yadda.
Assalamu alaikum. A yan uwa, assalamu alaikum. Insha Allah kusan muna ba wa mahalarta wannan daura haƙuri saboda fara daura yau da aka yi a makare. Wannan ya faru ne sakamakon shirye-shiryen da aka yi. So amma insha Allah kusan yanzu matsalolin da muka gani kusan an magance su. So da izinin Allah muna sa rai cewa gobe da safe muna za mu fara da wuri. Muna sa ran fara daura insha Allah ba tare da ɓata lokaci ba, ƙarfe 9. Sannan za mu tafi break zuwa ƙarfe 10:30. Daga 10:30 kuma za a dawo ƙarfe 11:30, za a tashi ƙarfe 11:30, ƙarfe 1:30, sorry, za a tashi ƙarfe 1:30. So insha Allah za mu ƙoƙari wajen kulawa da cewa lallai an kiyaye wannan lokacin yadda aka tsara, dan ya zama cewa an kammala littafin kamar yadda kowa kowanne mai kusan haka. To wannan kusan shi ne dai da sanarwar da alaƙa da daura. Amma dangane da yanayin fita, da Allah sai a ɗan yi haƙuri.
Aka saura 56.
Musamman 'yan uwa mata za su bari za su fara fita kafin daga baya kuma su sai su biyo baya.
Na.
Assalamu alaikum. Wannan kusan su.
Eh. A ba an ce a zauna sai mata sun wuce ba?
Assalamu alaikum.
Ba an ce a zauna sai mata sun wuce? Ok, na gane, ok. Na, to alhamdulillah.